Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Bayan tsintar Hamdiyya, an shiga cece-kuce kan wace iriyar allura aka mata. Wannan shi ne abin tambayar da ake yi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton bayani daki-daki tun daga lokacin da aka ce an aiki Hamdiyya har aka gano daga bisani sace ta aka yi. Inda aka yi ta cece-kuce game da ɓatan nata, ya daga aike. Idan ba ku manta ba, a ranar Talatan nan ne aka nemi Hamdiyya aka rasa, wanda har gari ya wayi Laraba kenan amma babu ɗuriyar labarinta. Sai daga bisani aka tsince ta sai asibiti, inda bayan farfaɗowarta ta ba da labarin abin da ya faru tun daga farko, inda ta ce suna a mashin ne wasu ma'aikata su biyu suka tsaida su. Aka bincike su na gudu wani gangare aka saka mata ƙwaya a cikin jaka, inda ana haka sai ji tai an shaƙa mata wani abu, tun daga nan hankalinta ya juya. Inda tun kafin ganin nata dama an fara zargin gwamnatin garin kan ɓacewar tata, domin kuwa irin takun saƙar da suka yi da yarinyar. Don a jiya ma za a yi zaman kotun da ita da gwamnatin garin, sai kuma ga abin da ya faru. Kaga kenan zaman kotu ba zai yiwu ba. Ku dai saurari jawabin ɓacewar tata daki-daki tunda ta ba da labarin abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce Makwanar Kalgo. Nan na an ka tsince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya tsinkaye ta ta taso ba ɗan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma dibin irin bandits nan na da ko mutanen da suka kamawa. Sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya yi mashi waya da yake kusa ga gari ne. Ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can Kwanar Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo wa bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin sun ka ga yanayinta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama suka kai can daji sai mata wata annura, to ba a san ko ce irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari dai su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi, aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka tsaye su. A taƙaice dai ko da an kai mangariba dai yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi. Tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk da irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da safe duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin ban sani ba, tana na asibiti wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lahiya gaskiya.
E, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi kuma ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin dogon riga ta gari ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama. Sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar hannunta. Can cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko wace irin allura ba da aka yi mata, ta ga jiwa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma an suka ɗauke ta daga baya ko da ta falka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin da suka dibi kila allura da sun kai mata kila ta mutu.
To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nufato gari, bata ma san gari bane, amma dai sai ta nufato, Allah ya kawo ta kusa ga garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da idon ku ko?
Eh, gaskiya ni ma na aza ta ga wheelchair na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da ita, ta ɗan labarta muku ƙila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo cehwane ne, ta zo cehwane da ita da ɗan kabu-kabu. Ta yi cehanen, ta hau mashin, suna cikin tafiya a kan hanya sai ta ga 'yan sanda guda biyu haka tsaye, sai suka yi mata hannu. Sun ka ɗan kabu-kabun hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko, sai ta sauko. To dama akwai wani na san mentor na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita duk a caje su, mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin, na san ƙwaya ce, daga ce, mita, sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata meye wannan, sai ta ce ita ba san ko meye ne. To ana ne cikin wannan magana kawai akwai na san wani abu da suka shaka mata ko kuwa iyaka sai ta ga hankalinta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai ba ta san ma inda take ba. Su jami'an tsaron sun taya su, su kuma waɗanga wanda an kasa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka yi cewa da an dai kansu da kalar kayan jami'an tsaro. Amma
abin da ta faɗa na ba zargi na aka yi ba, haka ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
Lalle don hankalinta ya dawo lokacin da an kai mata annorai, hankalinta ya dawo, ta ba da wanga bayanin, ba ma tambayar ta aka yi, kuma jami'an tsaro ma ta ba labarin.
To ta haɗi maku a ƙila ko da ta farko yadda ta ga kanta?
Eh, to gaskiya ba ta faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wadda ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, ba ta sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nuhato kawai. Allah ya sa ko da ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusan gari na. Wannan manomin ta asko shi ne ko ba bayani ba komai, shi ke ne hankalinsa ya tashi, sai dai ya mata hannu, Allah ya sa ta tsaya. Bakin nan aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta gaira kun ka ganta a yau?
A suturar ta lahiya lau take, na haɗa ma wannan hannun nata ɗai an ka yanka. An kai mata kuma ko shi yanka da sun kai babu inda za su yi mata allura ne saboda rigar ta ta matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta na dama tun daga harcenta har ga damcenta. Sai sun ka yanke rigar. Sai suka jawo hannun sun kai mata allura, don ta gwada mana inda an kai mata allura. Sai dai allura ba a san ko wace iri ta ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani ƙila yunƙuri da kun kai na auna ƙila jininta ko ƙila bai gurɓata da wata guba ba haka?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Ni ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita kun kai gane cewa Hamdiyya Sidi Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san abu ce wadda ba a yi shi ɓoye ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta mutane suna riƙe da wayoyi suna karanta, ana duba an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi addiba aka ce ana da ce, bayan kuma ta warwaɗo ta gano ɗan take kuma ta haɗu cewa ita sunanta Ahmadiyya kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta ba da history ɗin cewa lokacin da suka tashi police ne suka tare su, bayan ta gama cewa ne suka tare ta, sun tare ɗan kawo kawon suka ce mashi su tsaya, suna riƙe da wani mashayi nan, suka ce za su yi sacin ɗin su, har suka jefa mata wani abu da kulle a jikarta. Suna tambayar ta ce to ita bata san me ba tun da suna saka shi. So ciki ana cikin wannan ɗumin kawai sai suka buga mata kyalle a fuskarta kawai, daga nan ta ce sai ta kama ganin ana shuyi kawai daga.
A nan kuma ku saurari sautin muryar Abba Hikima, wato lauyan nata, batun da yake yi kafin ganin nata, don ku ji maganar da yake akan gwamnatin garin, inda ya yi furuci kamar haka. Ga dai jawabin nasa ku saurara.
Talatar makon nan. Barista Abba Hikima Fagge, wani ƙarin haske za ka mana dangane da batan ita Hamdiyya Sidi Sharif?
Tun jiya da ƙarfe 10 na safe aka aiki Hamdiya sun shiga cefane, tun lokacin ba a ganta ba har yanzu maganar da muke da kai. Kuma wannan abu ya faru duk da cewa yau ne zaman kotun Hamdiya. Sanin da na ma Hamdiya da yanzu take ɗar da wannan abin shari'a, ba yadda za a yi ko ita ma je ta zauna a gida daga safe dare har yayi a kwana Bata zo gida ba. Bari kuma magana muke kai yanzu ƙarfe nawa misali. Kuma yau ne shari'a. Saboda haka sakamakon wannan abun ma, duk da cewa kuma yau muke buƙatar ma mu ɗauki witness mai muhimmanci, yau rana ce muhimmancin gaske a shari'ar ta. Ni da kaina tun jiya nake magana akan yadda za a yi a ɗauko wato wanda za su wakilce ni, domin ina China, wanda za su wakilce ni ma ta waya da su akan yadda in sun zo za su yi yau a kotu. Kuma wannan labari muka samu yanzu ko daga shi lauyan da ke can shi ke tabbatar min cewa kotun ma an ɗaga sakamakon rashin ganin ta. Ba ma maganar kes nake ba mu yanzu, maganar Hamdiya nake da lafiyar tana ina. Yanzu ya fi 24 hours, 30 hours ake magana yanzu, har yanzu ba. Mun sanar da hukumar 'yan sanda da mahaifiyarta da 'yar uwarta, sun je sun sanar da hukumar 'yan sanda, kuma sun yi noting, amma abin da suke faɗa shi ne su ba su declaring ɗin Hamdiya missing ba sai bayan awa 48. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Abin da muke tabbatarwa kanmu shi ne duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba, kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna wa mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta. An yi abducting ɗinta, aka mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bata Allah da shi rayuwarta a wannan gari. Tun da aka yi wannan abin zuwa yanzu, har yanzu ba a yi komai ba. Har yanzu da hukumar 'yan sandan Sokoto da hukumar jami'an tsaro na farin kaya DSS har yanzu ba su buɗe bincike ba domin kamo mutanen da aka yi wannan. Kuma dama mu akwai wanda muke zargi a cikin wannan abubuwa. Muna zargin mutanen gwamnati domin gwamnati ta taɓa, bayan taɓa gwamnati ne wannan abin ya same ta. Yanzu kuma ba a yi komai akan abin da aka mata da ba wanda rayuwarta aka nema. An gurfanar da yarinyar nan a gaban kotu, ana zargin ta akan wani frivolous offense. Yanzu kuma ana cikin wannan, kuma yanzu an nemi yarinyar nan tun jiya a ƙasa. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin Sokoto, inda za a je a nemo Hamdiya su je su nemo aikinsu. Muna kira ga jami'an tsaro kowanne iri ne su je su nemo Hamdiya duk inda take. Idan ba mu ga Hamdiya ba, abin da za mu fara zargi shi ne da hannun gwamnati da hannun hukumomin tsaro a cikin wannan, ko ta hanyar sakaci ko ta hanyar ganganci, domin a Najeriya ba abin da ba iya faruwa, musamman kuma ita akan Hamdiya da mun gama abin ya sani ba. Kuma sakamakon abin da muka fahimta na cewa abin da ta faɗa akan gwamnatin Sokoto na gaskiya shi ne da mata wannan abin da ya mata.
To kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi game da kamun Hamdiyya, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.